Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiya wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau wasu na yi mana tambaya akan cewa shin wai cikar sallar asham sai mutum ya yi sai ya yi shafa'i da wutiri tare da liman? Shin wai mutum bai samun cikakken lada na sallar asham sai har sai ya yi shafa'i da wutiri tare da liman, bai bari ba sai ya yi a gida, a'a, da liman ya yi ta a masallaci? Amsa ce za mu bada insha Allah. Dan wai da kana bibin mu a wannan tashar mu ta YouTube, ka yi ƙoƙari ka danna mana subscribe, ka danna alamar kararrawa ta yadda bidiyon mu na gaba zai same ka. Yan wadiya suna ta min tambaya cikin kwana 2 na akan cewa wai Ammar, muna jin wasu bidiyo suna yau akan cewa wai mutum ba zai samu cikakken ladar sallar asham ba da ake samu, wanda manzo Allah yake cewa man qama ma'al imami hatta yansarifa kutiba lahu qiyamu laila. Shin wai haka ne? Ko da na bari na je na yi tawa a gida, ba zan samu ladan cikakke ba tare da liman har sai na yi har lokacin da liman ya kare? Amsa anan ita ce insha Allah za mu bada cikin wannan bidiyo. Uwa, mas'ala ta cikar sallar tarawih da liman, ma'ana mas'ala ta cewa mutum ba zai samu cikakken ladan tarawihi ba, ba za ka samu cikakken ladan da mai sallah yake samu idan ya yi sallar asham ba har sai lokacin da aka kare da kai tun da raka'a ko ta sallar asham har wutirin ƙarshe. Wannan magana ce gaskiya wadda malamai su tattauna akan ta, kuma za mu zubo bayani irin maganganun malamai da yawa akan wannan matsala, wadda hadisai ne dai guda biyu. Hadisi na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne kamar yadda Bukhari da Muslim ya rawaito shi daga Abu Hurairah, Allah kara mishi da yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsare sallar ta Ramadan, ita sallar asham, imani yana mai neman lada, an gafarta mishi duk abun da ya gafarta duk abun da ya gabata na daga zunubansa. Hadisi na biyu kuma shine hadisi ne wanda Abu Dawud ya kawo shi, hadisi mai lamba 1375, haka Nisa ya kawo shi, haka Ibn Majah, Albani ya inganta shi, haka Sahih Turmuzi. A wannan hadisi da ya zo ne, manzo sallallahu na cewa mai annahu raghiba fi salati tarawih jama'atan faqala, manzo Allah ya bayani akan kwadaitar da al'umma akan muhimmancin sallar asham tare da liman, yana mai cewa man qama ma'al imami, ku ji da kyau, manzo Allah yake cewa duk mutumin da ya tsere sallar asham tare da liman hatta yansarifa, bai tsere ba har sai da liman ya gama sallar wutiri gaba ɗaya, aka gama sallar asham ɗin gaba ɗaya, kutiba lahu qiyamu laila, za a rubuta mishi kamar ya tsaye dare guda yana ibada. Za a rubuta mishi kamar ya cika dare gaba ɗaya, ba kwana, ba barci, ba ta abinci, kamar duka daren shi ya yi shi na gaba ɗaya na sallah. An gane ko? A nan gurin malamai suka ce wa hadha sawabu la yanalu illa man salla ma al imama hatta yantahi min as-salati kulliha. Wannan ladan da manzan Allah ya ce mutumin da ya yi sallah tare da liman ta asham za a rubuta mishi kamar ya yi dare guda na sallah ne, malamai suka ce babu mai samun wanda ladan cikakke sai wanda ya ƙare sallah gaba ɗayanta tare da liman. An gane ko? Haka Ibn Baz an mishi tambaya a akan cewa menene hukuncin wa'inda idan ana sallar asham daga an yi rako'in takwas na ƙarshe ko 10 ba su shafa'i da wuturi tare da liman, suna tahiyyarsu. Yake cewa as-sunnatul itmamu ma al-imam, yace as-sunna, abin da ya tabbata a sunna shine cikar sallar tare da liman, walau salla salasan wa ishirina, ko da liman din ya sallar 33 ne. Bin Baz yake faɗa a 30 da 23, afwan, 23, yace li anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Bin Baz ne wannan magana, Bin Baz ce, yace saboda manzon Allah ya ce man qama ma al-imam, sai ka wannan hadisin shi ma mu je mu diba. Haka kuma a cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Baz, a cikin babin da ke bayani, fasali na 11, shafi na 325, shi yayi wannan magana. A Sheikh Ibn Jibrin rahimahullah ya yi fatawa akan fatawa Sheikh Ibn Jibrin a shafi na 24, babi na 9, yake cewa iza kana al-masjid yusalli fi imamani. Jibrin yake cewa idan masallacin liman biyu suke sallah, liman ɗaya na rako'in huɗu na hwari, liman kuma wani liman ɗin ya zo shi ma, mana ya tanawa bani, suna tanawubanci, mana liman biyu ne suke jan sallah asham, da ɗayan ya ƙare aka mai fatawa, to yanzu na bona an ce he in liman ya tayi shi ne kake samun lada, to yanzu limami bi gare mu, liman na farko da ya ƙare he taye shi, wani liman ya zo, to ni ma he na bi shi muka tayi tare, shin tun da liman ya tahi na samu wani lada?
Jibrin ya yi fatawa akan wannan cewa a'a, hakan ba zai cika ba har sai limamin guda biyu sun gama daidai, domin limamin nan guda biyu kamar tanawubani ya tanawaba ne, kamar suna tanawubanci ne, kamar liman ɗaya ne ba zai iya jin sallar gaba ɗaya ba, sai ka wani liman yake taimaka mishi. Da haka su dukansu a matsayin sallar asham ce gaba ɗaya, da haka ba za ka samu lada ba sai ka yi ta gaba ɗaya. Haka Usaimin an mishi tambaya shi ma akan wannan matsala a cikin Majmu'u Fatawa wa Rasail Ibn Usaimin, a cikin babin da ke bayani akan shafi na shafin 436 a babi na 13, Usaimin ya yi fatawa cewa lallai fa ba ka samun cikakken ladan asham sai ka yi shafa'i da wutiri tare da liman. Almuhim, akwai maganganun malamai sama da 13 wanda lokaci ba zai ba mu kawo ba. A taƙaice, in summary, ma'ana in conclusion, za mu ce cewa ba ka samun cikakken ladan sallar asham wallahi tallahi sai ka yi shafa'i da wutiri tare da liman. Wannan shine gaskiyar magana. Sannan masu tserewa su bar sallar da wutiri iri biyu ne. Akwai wanda suna ɗaukan ta kawai ba ma dole bace, akwai wanda kuma ragwanci ne, akwai wanda kuma so mai kwaɗayin idan suka koma ɗaki ne za su sake wata sallar su yi wuturinsu. Almuhim ɗan uwa, in ma kana cikin wa'innan, in ma kana cikin na ƙarshen, ba za ka samu cikakken lada ba har sai lokacin da kai sallar tare da liman tun daga farko har ƙarshe. Da haka yan uwa, idan na sallar tarawih ko qiyamul layl, ka bar tserewa, ka tsaya a yi shafa'i da wuturi da kai, shine zai sa ka samu cikakken ladan da ake samu na kamar mutum ya tsaye da dare guda na sallah. Allah sa mu gane. Wannan bidiyo kada ka bar shi wajen ka dan uwa, ka yi ƙoƙarin share shi zuwa ga yan uwa domin wani ya karu ya fa'idantu. Allah sa mu gane. Wannan bidiyo idan ya barke mana like. Na gode, mu gama a bidiyo na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.